أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarkin zomo a wanda yake kashi na biyu. A fassarar mu na kashi ɗaya mun yi fassara ne akan mafarkin zomo a ga ɗa namiji, amma a wannan kashi insha Allahu za mu yi muku bayani ga mace budurwa da kuma matar aure. A mafarkin zomo ga mace budurwa yana nuni ne da kusantar lokacin aurenta da wani mutum mai tsananin son kaɗaici da nisantar mutane, gashi nan dai rago-rago haka. Idan kuma mace budurwa ta yi mafarkin tana cin naman zomo, wannan bishara ne a gare ta da dacewa da samun wani aiki, wato dama ta wani aiki, ofa kenan, da kuma ni'ima da alkhairai da za su sauka a rayuwarta insha Allah. Hakanan cin naman zomo mai daɗi a mafarkinta ta mace budurwa yana nuni ne da ingancin lafiya da kuma jiki, wato ingancin lafiyan jiki da kuma kuɓutan jiki daga dukkan cutuka. Sai dai idan ɗanɗanon naman babu daɗi, wannan kuma sai ya koma zuwa ga yawan ɓacin rai da damuwa da ke damunta. Allah shi kiyaye mu. Idan mace budurwa ta yi mafarkin tana magana da zomo, wato tana magana suna fira da ita da zomo, wannan alama ne da ke nuni da samuwar wani saurayi da ke ƙoƙarin haɗuwa da ita da kusantar ta ta mabambantan hanyoyi domin ya mallaki zuciyanta, wato ya soyayya da ita kenan ta so shi. A daidai inda mafarkin matar aure da wasu adadi wato na zomaye, kama daga adadi dai wanda za ta iya sani, kama daga 2, 3, 4 ko 5 ko 10, wanda dai adadi ne ta san su. Yana iya wannan mafarki yana nuni ne da natsuwa da samun ainihin tabbaci a rayuwar aurenta. Idan kuma mace ta ga mijinta ya mata kyautan zomaye, wato kuma zomayen manya ne, a kuma cikin ɗakin su ne na aure mata wannan kyauta, wannan yana nuni ne da ƙoƙarinta wajen cimma burikanta. Zomaye masu yawa a mafarkin matar aure yana iya zamowa yawan ‘ya'yaye da kuma wasanni. Allah shi ne mafi sani da ɗaukaka. Fassarar namu yana zuwa muku ne daga littattafan magabata. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku like na bidiyon namu, sannan ku share domin ‘yan uwa su amfana. Sannan muna marabar tambayoyinku a sashen na comment. Da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.